Ni da ya Sadam, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Ni da ya Sadam, littafi na shida. Littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata daidai inda sai da ta bi shi da kallo tana lumshe idanuwa. Yana shiga ɗaki ta miƙe da sauri ta shiga ɗakin Baba Ladi. Zani ta ɗaura kai rigar bacci amma bata rufe ƙirjinta ba, ko ɗan kwali ma babu. Ta ɗauki tire ɗin abinci da aka jera masa ta nufi ɗakin shi. Yana tsaka da zage ta zugen wandonsa ta shigo da sallama. Kasancewar ɗakin akwai duhu ya sa ma bata ga komai ba, shi ma nashi ɓangaren ya ji daɗin hakan. Tsawa ya daka mata, "Malama, me shigo da ke ɗakina da wannan lokacin?" Ta ce, "Baba ce fa ta ce kar na yi bacci har sai ka dawo na baka abinci sannan sai in kwanta." A littafin da ya gabata ta wurare ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ɗauki wayar sai kunna torchlight yana haskawa, gabansa ne ya faɗi ganin irin rigar da ke jikinta. Ganin irin rigar da ke jikinta ya ɗauki kansa da sauri ya ce, "Me yasa ma ba aje min batun da ɗakin ai a buɗe yake, ba dole sai kin ma bani da hannunki ba." Ta ce, "To ai ni ma ba laifina ba ne." Tsaki ya ja ya ce, "Me abincin?" Da fadukan shinkafa ce da busasshen kifi. Shiru ya yi na minti 2, ita kuma ma ta aje tiren kayan abincin za ta fita. Ya ce, "Dawo ki zuba min abincin sai ki tafi." Ta dawo da baya baya tana sanja tafiya, wai ita a daule ga budurwa sai ta janye hankalinsa. Ta sunkuya tana zuba masa abinci, shi kuma yana haske ta da hasken wayarsa. ‘Yan ƙananuwan nonuwanta yake hangowa daga cikin rigarta, ya ƙura musu ido yana kallon hannunsa, ya duba ya ja tsaki. Ta yi saurin kallon sa, rara ya watsa mata, ta ɗauke kanta tana taɓe baki. Hannunta ya ƙura wa ido yana kallo ya ce, "Ke, wani zobe nake gani a hannunki?" Gabanta ne ya faɗi sai ta yi saurin ɓoye hannun nata. Ya ce, "Ina wasa da ke ne? Ba tambayar ki nake ba, dan ubanki." Cikin rawar baki ta ce, "Zobe na ne." Ya ce, "A gidan uban waye ya zama naki? Ashe dama ba kya jin magana, ba cewa ne ki mayarwa da Amina ba, ashe baki mayar mata ba, shin wai ke me kike so ma ki zama ne?" Ta ce, "To ai gani ne ma zoben bai dace da ita ba." Shi rufe min baki a nan. Ki rufe min baki a nan gurin ko kuma wallahi yanzu yanzu nan in mare ki. Maza maza cire min zoben nan ko yanzu ma in ɓaɓɓalla ki in baki cire ba. Ai da sauri ta nufi hanyar fita, ya miƙe da zafin zuciya zafi zafi ya cafko ta. Tsintsiyar hannunta ya riƙe murɗe zobewa ta yi tana kuka. Ƙofar ya sanya ƙafa ya tura ƙofar ta rufe gam. Ɗaukar ta yayi kamar jaririya jefa ta akan katifa, ta miƙe da sauri tana kallon sa. Yace, "Zaki cire zoben nan da hannunki ko sai na sake murɗe hannunki na ƙwace daga in kika tsaya yi min gaddama?" Shiru tai tana motsa baki, ya hayo kan katifar da sauri ta matsa ya ce, "Dama na faɗa miki idan kin yi min laifi da abin da zan hukunta ki zaki sai kin ji uban zafi yanzu yanzu wallahi." Sai da shafta ma manta da irin hukuncin da zai yi mata. "Ni wallahi ba zan cire zoben nan ba tunda dai ina son sa, kuma dai na ga an gama tsayar ma da magana tsakankanin mu da kai. Idan auren Aminar ma za ka yi sai ka faɗa mana mu sani." Ko kallonta ma bai matsa ta jikin bango yana mai damƙar ɗinta guda ɗaya. Al'amarin ya zo mata a bazata. Ta buɗe baki za ta ihu, ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Jikinta ne yake ta kyarma, tsikar jikinta na tashi, duk ta rasa ma yanda za ta yi, shi kuma ma sai mulmula mata abin ta yake yi. Sai da ya ga ta yi laƙwas sannan ya bar abin da yake, ya kama hannunta ya zare zoben, murya a hardace ya ce, "Tsaki, tashi ki ba mutane guri." Simi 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 ta sauka ta ɗauki zaninta ta ɗaura ta kama hanyar fita. Tana fita ya sauke wata zazzafan ajiyar zuciya ya maida zobensa hannunsa. Minti 5 a tsakankani ya fita sanye da jallabiya, ban ɗaki ya nufa, dole sai ya tsarkake jikinsa don wannan abin da ya yi sai da ya ji alaman fitan wani abu a tare da shi. Sai ya dakan bayan Baba Ladidi ta je ta kwanta tana ta takure jikinta, motsi kaɗan sai ta tsikar jikinta ya miƙe. Wani irin yanayi ne take ji a jikinta mara misaltuwa. Ga nononta duk ya biya kumbura sai ƙaiƙaye suke mata. Kuka ta fara yi jin al'amarin yana so ya wuce gona da iri. Yana fitowa daga banɗaki ya ja yana jin shishshikar kukanta, da sauri ya shige ɗaki ya rufo ƙofa tare da jan dogon tsaki. Baba Ladidi ta farka tana ƙoƙarin miƙewa zaune ta ce, "Ke Sayyada, kukan me kike da wannan daren?" "Baba, jiki na ke ciwo," ta faɗa tana sheshshekan kuka. "Aisha, to ba sai ki tashi ki ɗauko kanwa ki haɗa ba, sai kawai dai ki kama yin kuka?" Baba ta faɗa lokacin da take kunna fitila. Sayyada ta miƙe da jiki a sanyaye ta ɗauko kanwa da ruwa a kofi ta kaɗa ta sha ta koma ta kwanta. Baba Ladi kuwa zama ta har sai da ma Sayyada ta yi bacci sannan ita ma ta samu ta kwanta. Kun san cewa tsohuwa dai da ‘yarta.
Asuba ta gari. Ƙarfe 7 ya fito a shirye da nufin tafiya, nan duk ya gansu suna karyawa, ya gaisa da kowa da kowa, ya nemi gefe ya zauna. Fuskar sa ɗaure. Baba Marka ta ce, "Ni dai daɗi na da kai kenan ma baka da fara'a wallahi, kowa na cikin walwala da farin ciki, kai kankana nan a haka." Ya ce, "Haka kawai dai sai na ɗau dariya kamar ma wani mahaukaci." Ta ce, "O'o, ni ba haka nake nufi ba. Ai dai ka sake fuskar ka mana, tunda gashi ka fito ka gan mu a zaune muna raha." Murmushi yayi sai yayi wani masifar kyau, tabbas da ya san yadda murmushi ke masa kyau da ya dinga yi. Baba Ladidi ta ce, "To ko kai fa, ai wannan zaman da muka yi duk naku ne kai da Sayyada, muna shirya yadda al'amarin biki zai kasance, domin mun riga da mun tsayar da cewa sati 4 kacal za a ɗaura aure." Ya ɗago kai yana kallon ta cike da tumbin mamaki. Alhaji Awal ya ce, "Ƙwarai kuwa, na ga kamar ma kana mamaki ko? To wannan maganar ma daga gare mu ta fito, ba daga can gidan mai gari ne ba, domin dai ka san su ne suke da iko a kanta. Da asuba bayan mun fito daga sallah can gidan mai garin muka nufa domin dai mu tsaye da magana guda ɗaya." Ya ce, "To sai na ga al'amarin kamar akwai cutarwa a ciki. Maganar karatunta kuma fa kada ku manta fa wannan shekaran ta gama makarantar firamare, za ta shiga sakandare, me zai hana ma a bari ta kammala tukunna, ni ma kafin nan lokacin na samu natsuwa." Alhaji Awwal ya ce, "Maganar karatu ai mai sauƙi ce Sadam. Ina gani ai za ta iya ci gaba a ɗakinta, wannan ba matsala ba ce." Suleiman ya ce, "Ƙwarai kuwa." Wata harara ya watsa masa ya ce, "Ni wannan ba ra'ayina ba ne. Abba, ka san kowa da tsarinsa, matuƙar kuka ɗaura min aure da Sayyada irin wannan lokaci, to gaskiyar magana shine ta gama karatu, saboda bana da ra'ayin iyalina tana cuɗanya da maza da sunan karatu." Baba Ladi ta ce, "Wai shin karatun nan dole ne? Jama'a ku ƙyale shi kawai dai yayi. Tun da kun gani ko babu komai ya yi tsinkaye da hangen nesa, kuma ma hakan yana nuna mana cewa yana kishin kansa da iyalansa, don haka ma maganar karatu a barta, Allah ya amfana wanda ta samu ma." Suleiman ya ji wani irin takaici da bakin ciki ya turnuƙe shi, yanzu yarinya kankanuwa kamar Sayyada za a tauye wa rayuwa, a yi mata aure da ƙananuwan shekaru, sannan kuma saboda tsabar ƙin gaskiya da son kai a goyi baya a hana ta karatu a ɗakinta. Wannan tauye haƙƙi ya yi yawa, tabbas inda shi ne ya samu nasarar auren yarinyan sai ya mata gata, ya bar ta ta yi karatu mai amfani, ta hau matsayin da duk wata mace mai matsayi take hawa. Ya lura Sadam ɗin nan ba wani son yarinyan yake ba, kawai dan dai don sun tursasa shi ne sai ya aure ta. Wannan gabar ba shi da ta cewa, sai dai kawai dai ya roƙi Allah kan abun da ke damunsa a cikin ransa. Alhaji Auwal bai so mahaifiyarsa ta goyi bayan hakan ba, to amma saboda ya san bashi da abun yi sai kawai ya ce, "Dama ai karatu ga 'ya mace ba dole ba ne, suturarta da mutuncinta shine ɗakin mijinta. To shikenan mun bar maganar, Allah dai ya sanya alkhairi." Sadam da Alhaji Auwal ne kawai suka tafi a ranar, shi kuma Suleiman ya ce sai ya ƙara sati guda tukunna sannan zai koma. Sai da kan ma murna kamar ma ta zuba ruwa a ƙasa ta sha daga jin an tsayar da ranar ɗaurin aurensu da Sadam. Ta dinga yi wa Amina habaici, ƙawayenta ko babu wanda ma bai san zancen ba. In sun zauna zancen kenan na auren, suna koya mata abubuwa da yadda ma za ta dinga yi wa mijinta kullum. Idan an tashi daga makaranta sai su nufi gidan Mariya su yi ta zungura ta, ita kuma ma ta yi ta fayyace musu yadda ma aure yake. Amina ta shiga wani irin mawuyacin hali lokacin da ta ji maganar auren Sayyada da Sadam ya tabbata. Kullum sai ta yi kukan baƙin ciki, duk ta bi ta tsargu da kanta, gashi idan ta je makaranta 'yan ajinsu su yi ta nuna ta suna mata dariya, mai son wanda baya son ta, da yake sunan da Sayyada take kiranta da shi kenan. Ganin za ta halaka kanta ne yasa ta yanke shawara duk lokacin da ya Sadam ɗin ya zo za ta sanar masa da abin da Sayyada take mata, sannan za ta roƙe shi ya haɗa su ya aure su, ko don ma maƙiya su ji kunya. To fa, shin wannan al'amari za ta yiwu kuwa? Lallai wannan kan ta ɗebo babban magana. To, littafin Ani da ya Sadam kenan kuke saurara daga bakin ni Abubakar Sadiq Namiji Wan, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Gaba mai tsanani ce ta shiga tsakanin Sayyada da Amina, ta inda har sai da ma tsofaffin su ma suka gane ba sa kula juna, wanda da can baya suke matuƙar shiri da junansu. Duk inda ka ga Sayyada to za ka ga Amina a gurin. Tare suke cin abinci, su tafi makaranta tare, komai nasu tare suke yi. Amma tun da al'amarin aure ya tabbata shi kenan suka raba gari, wanda idan ta Amina ne za su iya ci gaba ma da mu'amalarsu. To kullum ta je makaranta ƙawayenta sai sun zuga ta sun ce kar ta sake jikinta da Amina, za ta shiga tsakaninta da masoyinta. Wannan dalili ya sanya sai da sake ninka wulakancin da take wa Amina ya fi ma na da yawa. Cikin 'yan kwanaki da Suleiman ya yi a garin Dabi, ya yi su ne cikin takurewa. Zuciyarsa gaba ɗaya takure take game da tsananin damuwa, matuƙar zai buɗe ido ya dinga ganin Sayyada a matsayin matar ɗan uwansa zai ji kamar ma zuciyarsa za ta yi buga.
Saboda tsabagen takaici da bakin ciki, a ganinsa san ma Sayyada bata dace da Sadam ba. Ba da shi ta dace ba, sai kawai dai ma ya dinga jin tsanar ɗan uwan nasa na ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. A daddafe dai ya kwana 5 ya haɗa kayansa ya musu sallama ya tafi. Wannan karan Sayyada bata damu da tafiyarsa ba, kamar da inda duk sanda ya zo garin da to da kuka suke rabuwa da juna. Al'amarin sai ya bashi mamaki matuƙa, ya lura yarinyar na masifar son Sadam, ganin irin rawar jiki da take yi kwata-kwata ma ba ta zama su yi hira kamar da. Zuciyarsa ta cika fal da takaici da baƙin ciki haɗe da masifaffen kishin ɗan uwan nasa. A duniya yana ganin bashi da wata babban maƙi sama da shi. Sadam kan tun da ya koma bakin aiki ya mamanta da wata Sayyada, tun da dama can ba ita ce a gabansa ba. Babu ma duk ɗaya da ita haka suke a gurinsa. Babban abin da ya fi damunsa shine yadda zai ɗauko ta ya ajiye ta a barak ɗinsu wanda ya tara mutane mabambanta ra'ayi da addini, kowa yana abin da ya ga dama ne. Duk da kuwa cewar wasu daga cikinsu akwai iyalansu a ciki, hakan baya hana su shaye-shaye, suna neman mata, idan ta kama ma suna zuwa club ranar da suke hutu. Haka kowanne zai fita cikin mota, wasu su dawo, wasu kuma su kwana a can. Marasa kunyar cikinsu kuwa har mata suke kawo. Al'amarin da ya kazanta. Babban abin da yake tunani kenan zaman Sayyada a barar, ya san halinta da shegen rawan kan tsiya, kuma duk da ba wai wani santa yake ba, dole ne kan yi kishin aurensa, sam baya so wani shege ya kalle masa mata. Sadam mutum ne mai ƙawaici da kau da kai ga abin da bai shafe shi ba, shi yasa ma suke ganin mutuncinsa. Shaye-shaye da neman mata duk Allah ya tsare shi, kawai dai ku bar shi dai da busa yaƙin sigari, yana shanta sosai, musamman ma idan yana cikin ɓacin rai. Leɓɓansa ya ɗan soma baki kaɗan kaɗan, amma kan sai wanda ya ƙura ido yake ganewa. San ma baya shan sigari a idon jama'a, shi yasa iyayensa ma ba su taɓa sanin ma yana sha ba, kuma ma baya taɓa yadda ka ji ma warinta a jikinsa. Mutum ne mai masifar tsaftar gaske, kuma yana da riƙon addini daidai gwargwado, sai dai fa mugun muskili ne wanda baka taɓa sanin abin da ke cikin cikinsa. Tsabar zafin zurfin ciki, ko yana son abu baya iya taɓa nunawa, komai yana yi ne a sannu babu rawar kai. Ga yanayin ƙwayar idanuwansa za ka gane cewa shi ɗin mutum ne mai mabuƙaci. Ina nufin mutum ne mai yawan sha'awa, shi yasa yake yawaita azumi saboda wannan matsalar, amma saboda cutar kai ya ƙi ya tsaya ya kalli mace ma, ballantana ma yi tunanin aure. Duk cikin familin su shi kaɗai ne baƙi, shi ma ya ɗauko fatar mahaifiyarsa ne, kasancewar ta 'yar asalin garin Maiduguri. Kasuwanci ya kawo mahaifinta Kaduna, amma yawancin danginta na can Borno da zama. Hajiya Fatsima tana da kyau sosai, sai dai fa baƙa ce. Sadam sai ya ɗauko yanayin fatar ta, amma kuma ya fi ta haske saboda shi tasa fatar sai ta kasance tamkar ma ba ta baƙaƙen Turawa. Kamar ma ta baƙaƙen Turawa, wato Black America. Yana da dogon hanci da manya-manyan idanuwa wanda kusan kullum suke a lumshe. Sai yana fili daga sama. Yana filin daga sa sai yana filin daga, sannan ma zaka ga ainihin halittar idanuwansa, amma haka kawai ba za ka iya tantancewa ba. Amma haka kawai gari gari banza baka isa ma ga ya ware maka dukkanin idanuwansa ba, ko kallon mutum zai to ta ƙasan ido yake kallon ka saboda tsabar munafurci. Haka duk yake ƙarewa matan mutane kallo da ke yana da yalwar gashin ido. Idan ya kallo ka ba za ka taɓa ganewa ba yana kallon ka. Dogo ne shi amma ba sosai ba, yana da faɗin ƙirji da murɗaɗɗen jiki wanda ya sha training, sannan jikinsa duk gargasa ce, musamman ma ƙirjinsa da kafaɗunsa da ƙafafuwansa. A'a, ba kafaɗu ba, ƙafafuwa ne. Kusan kullum cikin gyaran fuska yake saboda yanayin halittarsa, domin dai ita kanta sumar kansa abun kallo ce. Yana bala'in ji da ita da haske, yana kashe mata kuɗi wanda ma ba za su taɓa lissafuwa ba, domin gashin kansa in ka kalla ka ce ta mace ce. Sai ya da fara ce tas saboda tsabar haskenta har yalo yalo take, musamman ma idan ta ji rana. To idan abun ne ya haɗe mata guda biyu. Ɓangaren mahaifinta Fulani ne su ma, sannan kuma ɓangaren babarta ma haka, shi yasa abun ya yi mata yawa. Tana da gashi sosai, gashi baƙi mai tsantsi wanda ko kitso ma baya zama a jikinta, sai dai kawai dai ta gyara ta yi gammo da shi. Siririya ce tamkar ka hure ta ta faɗi, amma kuma idan ka kalli yanayin jikinta, musamman ma tsintsiyar hannunta da zarazaran yatsunta, za ka fahimci cewa gaba gaba kaɗan idan ta samu kulawa da abin da take so za ta cika ta batse. Tana da wani irin shaf mai fisgar hankalin jikinta. A shafe cikinta yake tamkar ma ba ta cin abinci, sai dai kan kaɗan. Babu nono a ƙirjinta sosai, ƙananuwa ne wanda ma idan ita ma duk ƙanƙantar hannunta ba za su cika su ba. Ko da yake ai akwai sauran shekaru a gaba za su fito. Sai dama Mai kyau ce wanda kallo ɗaya kai mata zaka so ka sake kallonta. Tana da kyawu bayyananne. Kewayayyar fuskar tana ɗauke da dogon hancinsa siriri da shi. Labbanta ma haka masu ɗan tudu-tudu kaɗan. Ba ta da manya-manyan idanuwa sosai, sai dai fa Allah ya wadata gashin gira, ya wadata ta da gashin gira mai kyau da na ido gazar-gazar da su, abin ban sha'awa, domin dai kamar ba ma kamar idan ta sanya kwalli. Shi yasa ma san ma bata damu da kanta ba, ba ta damuwa kanta wai ta yi kwalliya ko ta yi wanka ma ba ruwanta, saboda ita Allah ya zana mata idonta sosai. Sai ya dana da rawar kai sosai, ba ta cuta, amma kan bata yadda a cuce ta ba. Allah ya sanya mata ƙauna da son Sadam tun bata kai shekarun haka ba take son shi. Idan ya zo garin hakan ta shiga cikin wani yanayi mai daɗi. Haka kurun yanayin sama da yadda ma yake tafiyar da rayuwarsa yake burge ta. Tsaftarsa da kamun kansa na burge ta da bata sha'awa. Tun lokacin da ta girma ta ji labarin aurensu, ta yi ta murna da farin ciki, tana fatan matuƙar ta auri Sadam to ta gama dace da mijin aure. Suleiman fari ne tas dogo dan ya ɗara Sadam a tsayi, sai dai kan Sadam ɗin ya fi shi cika ido. Suleiman kyakkyawa ne ajin farko kuma ɗan boko ne duk a gidansu. Domin dai ma bai cika ta'ammali ma da manyan kaya ba, sai da ƙananuwa. Ya yi aure shekara 5 da suka wuce, matarsa ko ɓatan wata ma bata taɓa yi ba, sai wannan karo ta samu ciki. Yanzu dai cikin nata na da watanni 8. Amina tana da hankali da natsuwa, ta girmi Sayyada da shekaru 3, shi yasa ta fita hankali. Amina gajera ce, bata kai Sayyada tsayi ba, amma tana da ƙirar jiki mai kyau, fatar ta luwai-luwai, sannan Allah ya wadata ta da nono masu ɗaukar hankali. Tana da sauƙin hali matuƙa, don ma magana ma bata dame ta ba. Ba kamar Sayyada ba, in tana guri sai ta gundiri jama'a. A tsakankaninsu akwai shakuwa sosai da fahimtar juna, amma tun da Sayyada ta lura da yadda ma Aminar ke shishshige wa Sadam, yasa ta ji ta so matsanarta. Sai ta rage shiga ma ƙofar su, sai dai kan Amina ta shigo ta idan ta ga dama. Ta shigo ƙofar ta su Sayyada, wata rana ma ba sa wanyewa lafiya, da faɗa suke rabuwa. Duk wasu abubuwa na buƙatar rayuwa Alhaji Awal da 'ya'yansa na ƙoƙarin ganin sun kawo musu, don ma haka ba sa da matsalar abinci da abun buƙatar rayuwa. Baba Ladidi ce kawai da 'yan rigima, ita lallai sai ta ɗora wa Sayyada talla. Ita kuwa Baba Marka tana kaɗa lagwanin risho. 'Yan yaran mata da ke unguwa wanda ma ba sa aiki ita ce suke siya ma aiki da ita ce suke siya. Wannan shine sana'a da take yi daga zaune. Ita ma Baba Ladidi ganin Sayyadar ne yasa take ɗora mata talla, amma da babu ita dole ne ta haƙura ta yi sana'a irin ta Baba Ladi. Ta Baba wace ce ma ɗayan? Kai, wannan kenan takaitaccen tarihin. Yana zaune a ofis Kaftin Babu yana zaune a ofis. Kaftin Habu ya shigo, hannu ya bashi suka gaisa, kana ya zauna kujerar da ke fuskantar shi. Hankici ya ciro daga cikin aljihu ya goge gumin fuskarsa, ya kai kallonsa ga Sadam da yake dama yana faman duba wasu takardu ne, ya ce, wai ya za mu ne da tafiyar da take tunƙaro mu? Ka san Allah, ni jin tsoron tunƙarar wannan ƙauyen da babu wani ɗan adam ɗin da yake rayuwa a cikinsa. Ina jin tsoron mutanen sosai, domin dai sharrin su yafi na tsohuwar mota. Ya ɗago kansa yana kallonsa, fuskar nan ta sha matuƙe ce, wai kai me yasa ma kake haka ne? Tamkar ma ba namiji ba. Kar fa ka manta da cewa wannan aiki da kake yi ba ɗauke ka shine haka kawai ba. An ɗauke ka ne da alƙawari ko ka kashe ko a kashe ka. Ga baki ɗaya rayuwarka kar ka sanya ta a ranka, domin dai za ka yi to ka yi da zuciya ɗaya duk abin da za ka yi tare da taimakon neman taimakon Allah. Ladanka yana ga wurin Ubangijinka, sannan kuma ka daina jin tsoron wani halitta in ba Allah ba. Allah da manzansa su kaɗai ne suka cancanta mu ji tsoro da wata ba wata halitta ba, saboda babu wani dalilin da zai sa har ka ji tsoro ko ka ji fargaba akan wata halitta. Ka bi manzon Allah, ka ji tsoron Allah. Ni ka ganni nan ko wallahi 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 ka ji na yi maka rantsuwa sau uku ko matuƙar ka ga ba a yi wannan tafiya da ni ba to bana numfashi a doron duniya. A yanzu babu abin da yake gabana sai tunanin ya za a yi mu ci galaba akan waɗannan azzaluman mutane. Kaftin Habu ya girgiza kai yana kallon abokin nashi ya ce, a gaskiya ni ina ji in shigar da uzurina a gurin yallaɓai, domin dai jikina na bani gagarumin al'amari zai faru. Ka gani ina da iyali da yara, gwara ma kai baka aje kowa ba, kuma ma a zahirance kai ka fi mu mataurin zuciya da jajircewar da hikiman yaƙi. Ni ina ganin kan zaka iya tseratar da ranka in wata matsalar mata afku. Mu fa.
Murmushin takaici ya yi, aje biron da ke hannunsa, ya ce, "Wai Habu, dan Allah waye ma wai waye mai yi ne?" Habu ya ce, "Allah mana." Sadam ya ce, "To amma kai ka san da hakan ka kasa yin tawakkali ka bar masa lamarinsa? Idan fa mutuwa kake tsoro, to ko ka je yaƙi ko baka je yaƙi ba, idan lokacin kai fa sai ka mutu. Gwara ma a kashe ka a gurin yaƙi, ka san ka yi jihadi, makomar ka aljanna. Kuma kana maganar iyali ne, to waye ya faɗa maka bana da iyali? Ina mai tabbatar maka cewar yau saura sati 2 kacal ɗaurin aure na." Kaftin Habu ya saurin ɗago kai yana kallon sa da mamaki a tare da shi. Sadam ya ɗaga masa kai yana so ya tabbatar masa da gaskiyar magana, ya ce, "Iyayena sun haɗa ni aure da ƙanwata da ke can garinmu Dabi. So kaga maganan iyali ba ma kai kaɗai za ka yi shi ba, har ni." Habu ya ce, "Amma wannan magana ta bani mamaki wallahi, wato kai da ranar sai ranar ɗaurin aurenka kenan sannan za ka sanar da mu?" Taɓe baki ya ce, "Auren ne ba na so kawai dai, shi yasa ban yi magana ba. Ba na ɗokinsa, har so nake ma lokacin tafiyar ya zo ma matsa in ba su wuri su ta fama, tun da dai su suka buƙata." Kaftin Habu ya ce, "Amma ka bani mamaki wallahi Sadam." Murmushi kawai yayi bai ce komai ba. Habu ya ce, "In tambaye ka mana." Ya ce, "Ina sauraron ka." Ya ce, "Yanzu ya za ka yi da Halima idan ma ta ji maganar aurenka? Ba ka tunanin abin da zai faru da ita?" Sadam ya ɓata fuska ya ce, "Wai shin Habu, ni nake son Halima ne ko kuma ita take so na?" Kaftin Habu ya ce, "Ita ce take son ka." Sai ɗaga kafaɗa yana motsa fuska ya ce, "To ka gani, ni ban da matsala, tunda dai ni da bakina ba taɓa ji na ce ina son ta ba, ballantana ku ce ma na yaudare ta. Ita take yaudaran kanta, tunda dai ta san ni ba mahaukaci ba ne da zan aure ta bayan kowa ya mayar da ita rigar sanyawarsa. Kawai dai ina biye mata ne saboda darajar son da take min, wannan shine dalili, amma wallahi in ban da wannan babu abin da zai haɗa ni da ita." Kaftin Habu ya girgiza kai ya ce, "Tabbas to, amma ni ina tunanin al'amarin da zai faru ta ji labarin aurenka, wallahi za ta iya kashe kanta saboda baƙin ciki." Sadam ya sa dariya yana kallon abokin nashi ya ce, "Na lura kana ma tausayawa Halima da yawa, ka je kawai dai ka aure ta, na bar maka ita. Ni fa har yanzu ban ga wata ƴa macen da za ta yamutsa min tunani ba wallahi idan ba uwata ba. Bana ɗaukar wata mace wai wani abu saboda dukkaninsu ba sa da kirki." Suleiman ya ce, "Me yayi zafi haka kake wannan magana? Mace fa ni'ima ce ga ɗa namiji. Sa'ida ce kuma ma salama ce, ba za ka ma san da haka ba sai ranar da kai aure, sannan za ka gane abin da nake so ka gane." Murmushi kawai yayi Habu ya ce, Dan Allah abokina ka dinga kimanta mata, ka dinga kimanta mata, kuma ma idan ma na baka shawara ka dinga ɗauka kamar yadda idan ka bani shawara nake ɗauka, kaji? Dan Allah ka dinga ɗaukan su masu mutanen kirki, kaji? Ya ce, "To na ɗauka." Habu ya ce, "To yanzu dan Allah yaushe za ka kai ni in ga amaryar tamu?" Ba ta fuska ya ce, Ka ji ka da wani zance don Allah, kuma ka bari kawai dai ai an daura auren ma zan kawo ta Kaduna, ba shikenan ba, sai na ma na kai ka ka ganta." Ya ce, "A'a, dole fa kafin ɗaurin auren mu je fan ganta, gaskiyar magana kenan." "Ok, to za mu je insha Allah sati mai zuwa." Habu ya ce, "To Allah ya kai mu lafiya." To da wannan magana suka yi sallama, Kaftin Habu ya masa sallama ya koma ofis ɗinsa. Suleiman ko bayan komawarsa Kaduna sai da ya yi jinyar zuciyarsa na sati guda, sannan ma ya shirya tsab ya nufi ƙasar India domin dai ci gaba da gudanar da harkokinsa na kasuwanci. Suleiman komai na rayuwarsa yana yin ta akan sana'a. Sana'ar tashi ce ya fi ƙasa, yana tafiya ƙasashen waje da dama domin dai gudanar da harkokinsa, shi yasa ma kullum Allah yake ƙara yalwata masa arzikinsa. Gashi yana ɗan taɓa siyasa idan lokacin ta ya zo, yana ɗan tattaɓawa, ya ɗan tattaɓa siyasa kaɗan kaɗan. Da tunanin Sayyada ya nufi ƙasar Hindu, ƙasar Hindiya. Sayyada fa ana nan ana nan ana rawar kai da jin murna da kirgin dikishi da waye waye, kullum dai ana gidan Mariya ana maganar aure. Ita kuma Mariya in ta kaɗa magani da madara na ƙarin ni'ima sai ta tsayawa Sayyada ta ce to ta shanye, duk sanda ma mijinta ya soma kwanciyar aure da ita zai ji daɗin ta. Ai kuwa Sayyada ta ba da himma, har ma ta zo gida tana faɗawa Baba Ladi, ta ce to ta haɗa mata maganin ni'ima wanda Sadam zai dinga gamsuwa da ita yayin kwanciyar aure. Baba Ladi da Baba Warka suka dinga salati da sallar lami. Baba Ladi ta ce, "Don ubanki, a ina kika ji wannan magana?" To za mu dakata a nan wurin sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda Baba Ladidi da Baba Marka za su ci uban Amina. Ke Amina, ya zaki ki ci a haɗa miki maganin da za a dinga jin daɗi? A'a, ina nufin tana nufin in an tashi yin aure ne sai a dinga saya mata, a saya mata zanin gado da filo da masu laushi. Kun san kwanciyar nan ba ƙaramin daɗi ake ji ban ka samu bargo, musamman ma lokacin sanyin nan, sai ka ji kana zama a cikin laushi-laushi.
Gashi nan. Shikenan.